أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Bayan ga jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri, ko in ce wannan kisa ta annabin Allah, Annabi Nuhu alaihi salam, wanda kowa ya sai da Annabi Nuhu ya kiran mutanensa. Ya kira su cikin dare da rana, ya bi su ɗaiɗai, ya bi su a jam'i domin ya nuna masu Ubangiji subhanahu wataala. Annabi Nuhu yana ɗaya daga cikin mutanen da ko annabawan da suka share tsawon lokaci, suka yi dogon rayuwa a duniya, wanda yake mutanen shi sun cutar da shi, sun zalunce shi, kamar yadda Ubangiji a cikin Alƙur'ani yake cewa: "Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa kamsina ama fa akadhahum at-tufanu wa hum zalimun." Ubangiji subhanahu wataala ya aika Annabi Nuhu alaihi salam zuwa ga mutanensa domin ya kira su zuwa ga kalmar Allah, ita ce kalmar tauhidi. Ya kiraye su dare da rana akan su imani da Allah, amma da a lokacin da ya je na masu wa'azi, ja'alu asabi'ahum fi azanihim, sai sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu, har sai da Allah ya fusata, Allah ya fushi da su. Annabi Nuhu yake ce, Allah ya ce mashi ya je ya kama komai, wato ya je ya kama duk abu mace da namiji, shine shigar da jirgin nan, shine zaujain, komai ya shigar da su. Ubangiji ya ce saboda mai Ubangiji ya riga ya fushi da mutane, zai halaka su. A yayin da Annabi Nuhu yake cewa idan ba ku yi imani da Allah ba, ku sani cewa Ubangiji zai sako muku ruwa ta sama da ƙasa, ya kasance ni'ima a gare ku. Maimakon faɗin hakan ya sa su yi imani, zuciyarsu ta sanyi, sai masu ƙara dogewa kan kafirci. Suna ganin cewa kai, ya za a ce za a yi ruwa ta sama da ƙasa? Suna ganin cewa a ce wai ruwa ya ɓullo daga tanda ta waina, wannan abin kawai suna ganin kamar tatsuniya ce. Ubangiji sai ce ma Annabi Nuhu, ka shiga da kai waɗanda suka yi imani, domin fushina ya tabbata ga masu saɓa mini, domin zan halaka duniya gaba ɗaya. Allah ya riga ya fushi da duniya domin za a halaka mutanen Annabi Nuhu alayhi salam. Daga nan Ubangiji ce mai ba ƙasa umarnin cewa ta fidda ruwa, da sama ita ma ta fidda ruwa. Ubangiji ce mai sai gashi ko sun haɗe gaba ɗaya, ruwa ta sama ta ƙasa, abin da yake ba taɓa gani ba kenan tun da aka halicci duniya. Haka wannan ruwan ya ci gaba da tasiri, yana tunƙoro, bai bar kowa ba, bai bar wani mutum a cikin mutanen Annabi Nuhu ba, illa kawai waɗanda suke a cikin wannan jirgin nan. Shi yasa Allah sai ce mai dukkan suka halaka illa man sabaqa alaihi alqawlu man aman, wato sai wanda Allah ya riga Ubangiji ya ce mashi ba zai abin nan ba, kuma da masu imani. Ubangiji sai ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba ko waɗanda suka yi imani da annabin Allah Annabi Nuhu sai ‘yan kaɗan. Annabi Nuhu alaihi salam ya shiga cikin wannan jirgi, sannan ya roƙi Ubangiji, ya Ubangiji Allah, Allah kai ne mai tsarewa, domin a lokacin nan Ubangiji ya riga ya fushi da duniya. Sannan Ubangiji, wannan shine farko lokacin da za a halaka duniya kenan da ruwa. Duk da Annabi Nuhu ya yi kuka saboda halakar mutanensa, shi ya sa ma asalin sunansa sunan shi Abdul Gaffar, amma saboda yawan kukansa Allah yake kiran shi ya Nuhu, domin yana ganin mutanensa suna ɓanna, suna canza abin bauta daga Allah zuwa gumaka, suna bauta ma Yagusa wa Ya'uqa wa Nasra a matsayin waɗanda za su cece su ba Ubangijin rahama ba. Domin ba wanda zai kalli Annabi Nuhu a lokacin sa face sai iman da cewa lallai wannan annabin Allah ne, domin suna ganin abubuwa na mu'ujiza suna gudana a gabansu, amma maimakon su yi imani su kama Allah subhanahu wata'ala, sai suka juya suna bauta ma waɗansu gumaka. Wai su hujjarsu shine wai ai muna mana abudun illa liqarribuna ila Allah zulfa, wai suna so su kusantar da su zuwa ga Allah. Menene kisa waɗannan gumaka da mutanen Annabi Nuhu suke bauta mawa? Wato abin da labarin ya zo shine an yi waɗansu wasu gumaka, waɗansu bayan Allah da suka gabata, waɗanda suke bauta ma Allah. To bayan sun mutu sai suka sassaƙa su, sai suka sassaƙa gumakansu domin su riƙa ganin alama. To da jahilai suka zo sai suka yi tsammanin cewa waɗannan ma alloli ne, suka koma bauta musu. Annabi Nuhu shine farkon manzo a doron ƙasa, shi yasa ya sha wahala, ya sha wuya wajen kiran mutane domin su dawo zuwa ga Allah subhanahu wata'ala.
Su kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ba ku manta ba, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa ku yi imani da Allah, ya ku mutanen Annabi Nuhu. Idan kuka yi imani da Allah, lallai Ubangiji mai gafara ne. Kaga kenan ashe ya ku ƴan uwa musulmai, matakin in kai imani da Allah sannan kai istighfari, Allah zai buɗe maka kowane irin arziki. Wannan shine yasa duk abin damuwar da take ciki, kai istighfari, Allah zai yassare maka ya buɗa maka. Sun wanzu a cikin wannan ruwa har na tsawon kwanaki 40 a wata ruwayar, har sai da komai ya halaka banda na cikin jirgin nan, har sai da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaddara ikonsa. Sannan Allah sai ce wa ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'i aqli'i wa gidal ma'a qudiya al-amr wastawat al judi. Ubangiji ce ma ruwa na sama, yake sama ki ja ruwanki, ƙasa ma ki ja. Sannan Ubangiji ya hukunta da lamari, sai wannan jirgi ya daidaita akan dutsen Judi. Sannan ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara fiddo da mutanen nan na Annabi Nuhu zuwa ga tudu, wanda yake su ƙara samun wata rayuwa bayan da sun cire tsammani da wata rayuwa. Zahirin kisa Annabi Nuhu alaihi salam da mutanensa ta kasance kisa ce mai matuƙar ban mamaki. Ya ku mutane, ku riƙa yin istighfari, domin yin istighfari shine mabuɗin dukkan wani arziki, sannan yana kankare fushi na Ubangiji. Ya Ubangiji subhanahu wataala, Allah ka samu dace, sannan ka samu kasance masu yawan istighfari a kowane lokaci, domin ko rayuwa ta tsanani, idan aka koma ga Allah ana istighfari, Ubangiji subhanahu wataala zai kawo sauƙin rayuwar, sannan zai tafiyar wa mutane dukkan abin da suke ciki na tsoro. Ya Ubangiji Allah, ka sanya mana imani na gaskiya, ka tabbatar da mu akan imani na gaskiya. Ya Allah, ka sa mu kasance mun ɗauki izina a cikin irin waɗannan ƙissosa na bayin Allah na gari. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayka. Ma sha Allahu la quwwata illa billah. Da ƙarshe, idan hali yayi, insha Allahu ina so zan kawo muku kissa ko zan kawo muku yadda ruwan yayi, wato yadda ruwan sama yayi, ko in ce yadda ruwan yayi a ayoyi na Alƙur'ani insha Allah. Allah ka samu dace.